Kamar yadda ka gani a farkon title wannan bidiyon, yadda za ka cire mata Tecno Camon CX Google account. Idan tana da Google account, za ga cewa ta kawo daidai nan wannan wurin, ba za ta wuce ba, za ta tsaya ma cak guri ɗaya. Idan wannan abun ya zo ya kasance a wayarka, abin da za ka yi, za ka zo daidai gurin da ake jona WiFi kamar haka yadda kake kallo. Da ka taɓa wurin jona WiFi, za ka ga wani alaman ɗan kan mutum ya fito daga hannun damanka, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, za ga alamar wani kan mutum shi ma ya sake fitowa da alamar rubutu hot daga hannun hagunka da ja, sai ka taɓa. Kai tsaye zai kawo ka wannan fuskar. Ga wasu 'yan layuka nan guda uku, sai ka taɓa kansu, ko kuma ka ja daga hagunka zuwa dama, wasu rubutuka za su bayyana, sai ka taɓa zaɓin ƙarshe. Ta nan ma zaɓi na ƙarshe za ka sake taɓa. Ta nan kuma zaɓi na biyu, sai ka taɓa select network, za ka yi zaɓen network kenan, za ta kai ka gurin setting. Nan abin da za ka yi, za ka zo ka jona mata WiFi da fari. Kamar dai yadda ka gani a can baya, za ka jona WiFi, to amma ta nan yanzu ne za ka jona mata WiFi. Za ka yi ƙoƙari ka jona WiFi ɗin da yake ɗaya wayar, za ka kunna datan da yake wata waya mafi kusa da kai, sai ka kunna datan ta, ka buɗe WiFi ɗinta, sai ka zo nan ka jona shi. A taƙaice za ka yi browsing da wannan wayar kenan ba layi a kanta. Sai ka ɗan ja kai sama, ka dai nemi gurin da application yake na kan wayarka. Bayan ka nemi application ɗin ya kama application, za ka ja kai ƙasa gabaki ɗaya, za ka ga gurin alamar YouTube, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi, ga wani zaɓi nan na huɗu, sai ka taɓa. Nan sai ka zo ka taɓa alamar kan YouTube. Kana taɓa, sai ka shiga zaɓin about na ƙarshe. Kana taɓa, za ka ga wani zaɓi nan Google Privacy, sai ka taɓa kan shi. Kaga ta nan za ka shiga direct kenan, za ka yi kamar za ka yi browsing, za ka shiga Google Chrome. Da zaran ka zo ka taɓa kamar haka, nan next za ka taɓa, nan kuma sai ka taɓa no thanks. Kana taɓa kan wannan abun, kaga kai tsaye ya kawo ka gurin da za ka yi browsing. Zan rubuto maka wannan abun da za ka yi searching kan screen kamar da yadda kake kallo. Wannan rubutun da kake gani shine za ka yi ƙoƙari ka rubuta shi a nan, ka je ka yi searching ɗin shi kamar yadda ka ga albastus3d.net. Bayan duka ka zo ka gama rubuta shi ka sa, za ka taɓa alamar go, ko kuma in ce ma dai alamar searching. Kana taɓa wannan alamar, za ga zai kawo ka fuskar shi ta gaba. Idan network ɗinka yana da ƙarfi, za ka cewa kai tsaye ya kawo ka wannan fuskar. Idan network ɗin naka yana da matsala, za ka cewa ɗan ɗauki lokaci ko kafin ya kawo ma fuskar shi. Bayan duka ka zo ta nan, za ga ya baka wata alama ta sanarwa, sai ka taɓa alama accept. Daga nan kuma abin da za ka yi, za ka nemi wani application wanda za ka ga zan taɓa kan shi yanzu, shi za ka je ka taɓa kamar wannan da kake kallo. Kana taɓa, sai ka taɓa continue, sai ka taɓa allow. Bayan ka riga duk ka taɓa wannan, sai ka taɓa alamar OK, za ga ya fara downloading. Sai ka ɗan jira na ɗan wani lokaci kaɗan, za ga cewa ya riga ya haɗa downloading, ko kuma ka taɓa wasu 'yan ɗigo-ɗigo guda uku da kake kallo ta hannun damanka daga sama, ga su nan kana kallo a yanzu, sai ka je ka taɓa kansu. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa alamar downloading. Za ga in yana downloading, za ga cewa ga nan yana downloading. Da ta nan ma idan ka kula, za ka cewa har ma ya riga ya haɗa downloading, sai ka taɓa alamar setting, ka ba shi dama ya je ya buɗe a wayarka. Bayan duka ka ba shi daman da zai aiki, za ka yi installing ɗin shi, sai ka taɓa kan shi, ka zo ka yi installing kamar yadda kake kallo. Bayan duka ka gama installing, sai ka taɓa alamar open. Kana taɓa, za ga ya baka wasu zaɓuɓɓuka da yawa a jere, sai ka ja ka ja kai sama, kai sama, kai sama, za ga alama yadda aka rubuta alama OOBA. Ka ja dai kawai kai sama, za ka nemi wannan application ɗin. Ga alama yana kamar na ma baro shi ta sama, amma da yanzu zan ɗan koma baya in neme shi. Za ka ɗan bi a hankali domin ka zo ka gan shi kamar yadda ka gani. Yauwa, ga nan ka ga na kamo shi, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, sai ka taɓa zaɓi na biyu. Nan sai ka taɓa alamar wurin rubutukan nan da yawa. Kana taɓa nan, idan ka kula, za ka cewa ya baka zaɓen ƙasar da kake, sai ka nemi ƙasar da kake ka taɓa a kan shi. Kamar yadda kake kallo, za ka cewa yanzu Kusan aikin ya riga ma ya zo ƙarshe, don wayar za ta buɗe, za ta dawo kan fuskar kamar yadda ake buƙata. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, za ga wata kalma nan ƙasan wannan bidiyon da alamar ja ta subscribe, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun dukkanin sabon bidiyon da zan rinƙa ɗora a nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mai alamar like. Domin ka tabbatar cewa wannan lalle wannan wayar ita ce Tecno Camon CX kamar yadda na yi muku bayani, za ka zo ka zan shiga setting, sannan in je in nemi about na wayar kamar yadda kake kallo. Kamar yadda kake kallo, ga nan, ga sunan nata nan, Tecno Camon CX.